Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. Shahararren matashin malamin addinin musuluncin nan wato Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani ya yi tsokaci tare da ba da amsa akan tambayar da aka yi masa game da abubuwan da yake faruwa ya faru a wannan lokaci na azumin watan Ramadana, wanda ta kai ga an samu wani ustazu ya fito yana tafsirin Alƙur'ani mai girma inda ya ɗauko mace tana ja masa baƙi, wanda wannan abin ya ja hankalin mutane da dama. Wasu suna ganin cewa abin da wannan Ustaz ya yi bai dace ba, bai kamata ba, wasu kuma suna ganin cewa ya kamata. A taƙaice dai Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani ya yi tsokaci akan wannan abu inda ya yi bayani cikakke don al'umma su gane. Ya yi bayani akan rashin halaccinsa ko kuma rashin halaccinsa. In Allah ya yarda ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin cikakken bayani da Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani ya yi a kan wannan sabon salo da shi ustazi ya ɗauko.
Ta anan shine malam, menene dacewa ko rashin dacewar namiji yana tafsir mace na ja masa baki a mahangar shari'a?
Wannan mun ga yana ta faruwa kwanan nan. Kaga irin abin da muke ta gaya wa su yan uwanmu wahabiya kenan. Kullum muna gaya musu, muna cewa su bi a hankali. Kalmar nan da suke yaba wa mutane, yan bid'a, yan bid'a, kuna zalunta al'umman annabi. Kun ga irin wannan abin shi yake jawowa shi kansa, wato ba dacewa shi kansa tafsirin nan da muke yi. Akwai ran da manzo Allah ya taba zama akan tebur ya ce zan muku tafsiri a watan Ramadana, sai da na Abubakar zo ka ja mun baki in fasara. Annabi ya taba yin haka? Annabi bai taba yi ba. Wannan abin da muke sunansa bid'a, amma bid'a mai kyau. Interview. To ballantana kuma a ce ka ɗauko mace sai ka zo ka zaunar da ita, a'udhu tana ta ja maka, ko ta sa niqabi muryarta tana sa muryarta niqabi ne. Ai matan manzon Allah, Allah ya gaya musu cewa kasu dinga ɗaga murya, fa yadma allazi fi qalbihi marad, ballantana wanda zuciyarsa akwai dan wani abu yayi kwaɗayi. Saboda muryar mace da kake gani ba ƙaramin tasiri yake da shi ba. Me yasa a sallah aka ce idan liman na sallah ga maza a gaba ga mata a baya, to idan an zo liman yayi rafkanuwa in mata yake ja, manzo Allah ya ce su yi tafi, haka za su yi tafi. In maza ne kuma su ce subhanallah. Da haka liman in ya ji muryar namiji bayan da za a iya gigice dan uwansa ne, in ya ce subhanallah lafiya. Amma in ya ji muryar wata ta ce subhanallah, to sai kaga kila liman ya shiga wani tashwishi. To balla ina
Wai sun ce dan tafsirin mata ne. Sun ce dan tafsirin mata ne shi yasa mace take.
to amma dan tafsirin mata ana nuna tafsirin wasu mazan suna ji ko ba a nunawa? Yanzu misali in an yi tafsirin mata nan, a ce tafsirin mata ne, sai ka ɗauka yanda ake ɗauka ɗin nan, duniya tana kallo. Idan zallan mata ne suke kallo wallahi ko zallan maza, har da maza da mata. Ka gani, don haka bisa shawara shi wanda yake yi yana da kila yana da hujjansa a gurin Allah, ya san me dalilinsa, zai je yi bayani. Amma mu dai muna ba da shawara ba bai dace ba, gaskiya bai dace ba kawai a zo a ta mace wai abin nan. Wannan duka wasu bid'o'i ne a addini, kuma kullum ku ne farkon maganan kuma kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, kuma ya zo ka kafa abin. Kaga ya kamata dai a ji tsoron Allah da Allah da Annabi. Kullu bid'atin dalala, kuma ga ka a cikin bid'a tsindim. Sai sa mas'alan bid'an nan ba wani malami da zaka iya ɗauko shi ka ce wai ya ce mu wallahi ba za mu yi bid'a ba. Ka tambaye shi kawai ka ce mai baka bid'a, me bid'a wajen ka? Zai ce annabi bai yi ba. Ba haka ba suke cewa? To kawai ka ɗauki ƙur'ani ka bashi, ka ce ma akwai wannan ƙur'anin a zamanin annabi. Ka tambaye shi wannan ƙur'anin da na baka irinsa akwai a zamanin annabi? Babu shi duk zamanin khalifofin annabi ma, ballantana zamanin annabi. Sahabbai, annabi ya tafi ya bar alƙur'ani ne a rubuce a jikin duwatsu, a rubuce a jikin takarda, a rubuce a jikin ganye. Sahabbai da suka zo suka ga ana yawan kashe sahabbai a gurin yaƙi, sayyidina Umaru sai ya samu sayyidina Abubakar ya ce da Allah mu tara ƙur'anin nan guri ɗaya, gudun kar sahabban da suka haddace su ƙare su tafi da alƙur'anin su. Sayyidina Abubakar buɗan bakinsa sai ya ce wallahi ba zan yi abin da annabi bai yi ba. A'a, annabi bai yi ba, ba za mu tara qur'ani guri ɗaya ba, a bar shi a haka, wanda ya haddace ya haddace, wanda bai haddace ba salamun ala duniya, shikenan.
Daga ƙarshe dai Sayyidina Umar ya yi talallabin Sayyidina Abubakar har sai da Allah ya buɗe ƙirjin Sayyidina Abubakar, sai ya kira irin su Zaid bin Sabit da sauran ma da ta Alqur'ani, aka zo aka tara shi. Bayan an tara shi a guri guda, wannan Qur'anin yana hannun har zamanin Sayyidina Umaru, yana hannun yarsa Sayyidatuna Hafsa. Bayan an gama ajiye wannan Alqur'anin a tsiya tsawon wannan lokacin, lokacin Sayyidina Usmanu musulunci yayi faɗi, za a shiga gari garuruwa daban waɗanda ba Larabawa ba, ba sa iya karantawa, ba kaza ba kaza. Sayyidina Usman ya sa aka ɗanyi mai gyare-gyare, aka daidaita, ba ɗigo, ba ƴaƴa, ba wasali, ba maraban izu, ba maraban juzu'i, ba kaza ba kaza. Haka Qur'anin kawai yake sukutub zamanin Sayyidina Usman. Shi ake kira da Mushafu Uthmana bil idafa ko al Mushaful Usmani nisba. Haka Sayyidina Usman ya tara shi. Haka sabon Annabi suka tafi suka bar Qur'ani ba ɗigo, ba ƴaƴa, ba wasali. Sai daga baya fa aka zo aka samu wasu bayan sahabbai suka zo suka yi wa Qur'ani dige-dige da wasali da zizi'i, aka fitar da sunan wani course wanda yake koyar da kai iya karatun Alqur'ani, ilmu tajwid. Duk wannan abun bid'a ne. Amma wasu ga mutum kuma ya riko Qur'ani, wallahi za mu yi riko da Qur'ani, ba ruwan mu da bid'a. Ya rajuli taqilla, kana yaudaran kanka ne. Ka ajiye wannan din, karka bid'a ce, duk yin ka Annabi bai ba. Kuma baka isa ka ce wai ɗigo Alqur'ani da wasali da 'ya'ya da aka yi ka ce al'ada ba ne. Addini ne. In kana son ka san addini ne, yanzu ka ɗauki Qur'anin ka sai ka yi haka, sai ka goge ɗigon ba ko ka yi kaza, ka ce wannan babu shi a zamanin Annabi, ka goge ko wasali. Ittifaqan duk musulman duniya sun ce sunan ka arni, saboda ka taɓa abin da yake sha'air ne, wato min sha'irillah. Da aka yi uwa batun bidiya nan da kuka gana ta damu mutane, sai sa ni yanzu kai kana ce min ko dan bidiya, kallon ka nake dariya. A bidiya kake ci tsindim, a bidiya kake sha tsindim, a komai a cikin bidiya kake komai. Ballantana hadisi yanzu nake ta faɗa, Bukhari da Muslim, Bukhari da Muslim tsakaninsu da Annabi shekara 200, kuma da su kake addini kana kokuwan bidiya. Da Allah ku tausaya wa kanku, Allah ya sa mu dace.
Shahararren malamin addinin Musulunci a Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani kenan a yayin da ya fito ya yi tsokaci a kan shi wannan ustazu da ya fito da sabuwar hanya ta yin tafsiri wanda ya ɗauko mace take ja masa baƙi. An ji irin amsar da Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani ya bayar a kan tambayar da aka yi masa game da wannan abu, wannan tafsiri da mai jan baƙi mace da shi ustazu ya kawo. To Allah ya ɗaura mu akan hanya madaidaiciya. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.